Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da za mu karanto muku littafin nan Matsatsibi, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan dai ba ku manta ba, mun kammala littafin nan Kundin Tsatsuba na uku, wannan kuma shine ci gabansa. Ku ba mu aron kunnuwanku. To bayan iskar Kundin Tsatsuba ta gama zuƙe su Jafaru, sun fada cikin shafi na gaba, sai suka tsinci kansa a tsakiyar wani tangame gari mai manya-manyan gine-ginen gidaje irin na zamani. Wasu gine-gine an gina su da dutse zalla, wasu da ƙarfe, yayin da wasu da itace ma aka gina su. Duk gidan da ka duba sai ka kamu da sha'awa saboda tsananin kyawunsa da kuma irin hikimar da aka yi wajen zuba ginin. Darasu Jafaru ke da wuya cikin wannan gari, sai ga jama'a na bulbulwa daga gidaje, kai ka ce daga ramin tururuwa suke fitowa. Kafin ƙifta ido, miliyoyin jama'a sun kewaye su Jafaru, suka zama tamkar mitsitsin tsibiri a tsakiyar teku. Ko da su Jafaru suka dubi jama'a garin, sai suka ga ashe halittar jikinsu wata iri ce, ba irin ta bil'adama ba ce sak. Kowannensu yana ɗauke da zagayayyun ƙahonni guda biyu a gefen kunnuwansu, kunnuwan nasu kuma fankan-fankan ne. Haka kuma hancinsu dogo ne ɗan siriri, tamkar sillan kara yake. Amma abubuwan jikinsu iri ɗaya ne sak da na mutane. Mazansu da matansu na ɗauke da makamai kala-kala, waɗansu na ɗauke da takubba, wasu na ɗauke da gudumomi iri-iri, wasu kuma na riƙe da masu. Kowanne a cikinsu sai faman mazurai yake yi, kamar za su cinye su Jafaru ɗanye. A wannan lokaci tuni sai Alisa suka tsorata. Jafaru ne kaɗai bai tsorata ba, domin tsaye yake kyam yana riƙe da ƙugu yana kallon mutanen kawai. Ba zato ba tsammani sai ga wani ɗan ƙaramin yaro da bai wuce shekaru 9 ba ya fito daga cikin mutanen nan ya tsaya gaban su Jafaru. Kansa yana ɗauke da hular ƙarfe irin ta sarakai. Cikin ɗagawa da nuna isa ya dubi su Jafaru ya ce, ba ma maraba da baƙi a garin nan. In za ku iya koma inda kuka fito kawai ku koma, domin ba mu yarda da ku ba. Ko da Jafaru ya ji wannan batu sai ya dubi yaron cike da mamaki ya ce, me yasa ba ku yarda da mu ba? Yaron ya kada baki ya ce, saboda za ku iya zama irin mutanen Kalbasa. Waye kuma Kalbasa? Menene tsakaninku da shi? Ko da jin wannan tambaya sai yaron ya matso kusa da Jafaru ya tsikare shi da tsinin farcen hannunsa mai kama da allura. Jafaru ya kwala uban ihu saboda zafin tsikarin da ya ji, domin har sai da jini ya fita. Ƙaramin yaron nan kawai na ganin haka sai bushe da dariya. Sannan ya tsikari ragowar tawagar, wato sai Elisa, kamar yadda ya wa Jafaru. Sakamakon wannan tsikari kowannen sai ya tsandara ihu, jini ya riƙa zuba daga jikinsu. Nan take jama'a garin suka bushe da dariya, suna masu cewa ba su ba ne, ba su ba ne. Lokaci guda kuma ƙaramin yaron na ya ɗaga hannu, kowa ya tsit tamkar babu mai numfashi a wajen. Sannan ya ce, ni suna na Sarki Azbir, gaba ɗayan jama'ar garin na ƙarƙashin mulki na suke. Ya ku waɗannan baƙi, ku biyo ni zuwa fada ta domin mu zauna mu tattauna, mu kuma sanar da ku halayyarmu da halayyar rayuwarmu da kuma masifar da ke addabanmu, ko za ku iya kawo mana ta. Nan take ƙaramin yaron nan ya juya ya gaba, jama'a ta dare hanya ta samu, sai keta ta tsakiyarsu ba tare da wata fargaba ba. Su Jafaru suka bi bayansa, suna tafi suna 'yan kalle-kalle. Nan fa suka fara ganin abubuwan al'ajabi iri-iri. Abinda suka fara gani shine wata ƙatuwar mace mai nonuwa 12 a zaune a tsakiyar wata rumfar kasuwa. Ta himmatu tana ta ba jariranta nono. Sannan suka ga wani gabjejin mutum ya goyo jaki. Jakin na riƙe da wata igiya a bakinsa wanda aka sarƙafe wuyan mutumin. Ko daga nan haka sai Jafar ya bushe da dariya, yana mai cewa, tabɗi jan, yau kuma garin da dabbobi ke mai da mutane ababen hawansu muka zo. Kai amma fa an ci mutuncin mutum a wajen nan. Kafin Jafar ya gama rufe bakinsa, sai ga wani mutum a kwaɓa tsirara, kare na zane shi da wata tsumagiya. Can gefe kuma sai ga birrika na tallan 'ya'yan itatuwa, mutane suna saya suna ba su kuɗi. Har ma sai birrikan sun ƙirga kuɗin suke ɗaukar abin sayarwa su bayar. Nan fa su Jafaru suka daɗa cika da tsananin mamaki. Yayin da suka ƙarasa gaba sai suka ga farin dinare, lu'ulu, jauhari da kuma deman tsibi-tsibi a kasuwan nan, yara suna ta wasanni da su. Wasu ma sai kaga dabbobi na yin kashi da fitsari a kai. Irin kuɗin da mutanen nan suke kashewa kuwa ba komai ba ne face guntattakin fatar damusa. Haka dai su Jafaru suka yi ta ganin abubuwan al'ajabi iri-iri har sai da suka isa wata danƙarerriyar fada mai tsananin ƙawatuwa. Komai ka gani a cikin fadan nan an yi su ne da dangin lu'ulu'u, hatta shimfiɗin fadar kuwa.
A inda aka ajiye karagar mulkin fada kuwa akwai wani gilashi mai kaurin gaske. A cikin gilashin kifaye ne iri-iri, manya da ƙanana, suna ta ninkaya. Idan mutum bai lura sosai ba, sai zaton ɗan ƙaramin teku ne a wajen. Domin tuni su Jafaru suka tattare rigunansu, suna zaton cewa ta cikin ruwa sarki zai ratsa da su. Amma bisa ga mamakinsu sai suka ga ya taka fadaman nan da ƙafafunsa, yana tafiya a kai har ya isa karagar mulkinsa, ya zauna da sanda a hannunsa. Take ya musu nuni da wasu kujeru da ke kewaye da karagar tasa. Cikin alamun ƙauyanci su Jafaru suka zauna a kan kujerun, kuma har ilawa cikin ɗari-ɗari suke ta kalle-kalle, domin gani suke kowane lokaci gilashin nan zai iya rubta da su. Sarki Azmir ya dube su ya bushe da dariya, sannan ya ce, ya ku baƙi na, ku kwantar da hankalinku, domin ko girgizar ƙasa aka yi mai ƙarfin tsiya, wannan fada ta ba za ta ruguje ba. Wannan gilashi da kuke gani ba gilashi ba ne, ƙarfen deman ne zalla. Kamar yadda na gaya muku a baya, ni da jama'a ta muna cikin mummunan tashin hankali sakamakon farmakin jama'ar Galbasa. Galbasa dai wani tsohon maye ne wanda ya shahara a zamaninsa, don sai da ta kai ta kawo cewa ya mamaye dukkanin ƙasashen da ke nahiyarsa. Galbasa baya cin komai, sannan baya shan komai face jinin bil'adama. Babu wani makami da yake tasiri a jikinsa, kuma yana iya juyewa zuwa kowace irin siffa ya ga dama. Duk mutumin da Galbasa ya zoki jinin jikinsa, shi kenan wannan mutum ya zama maye kamar sa, saboda zai iya duk abin da Galbasa zai na rikida da kuma rashin saruwa da makami. Kai komai kaifin makami da tsininsa ba a huda jikin mutanen Galbasa. Idan ma makami ya huda su, to take suke zare makamin su ya da shi, inda kuma hudar take mannewa yake koma kamar ba a taɓa sukan wurin ba. Suna tashi sama kamar tsuntsaye, kuma mutum ɗaya tak daga cikinsu zai iya suran mutane 10 take ya tafi da su zuwa fadar Galbasa, inda za a shanye jinin jikinsu. Sukan zo mana duk bayan kowane mako guda. Da saukarsu za su fara yi mana ɓarna, su haushin jinin mutanenmu. Duk wanda suka sha jininsa shi ma ya zama nasu. Sai kaga ya afka ragowar mutanen, sai sun sha jinin mutum 1000, sannan su ɗebi mutum 50 su tafi da su zuwa fadar Galbasa. Babban illa waɗannan mutane ita ce yawan jinin mutanen da suke sha shine yake ƙara musu girma, ƙarfi da tsawon rai. Duk wanda ya fi shan jini a cikinsu to sai ya fi kowa girma, shi yasa kowa yake mayar da hankali ya sha jini da yawa. Yayin da sarki Azibir ya zo na a zancensa, sai Masharila ta tara numfashinsa ta ce, yanzu kana nufin ka ce Galbasa ya fi kowa ƙarfi da girma a cikin mutanensa? Ƙwarai kuwa, domin a yanzu Galbasa ya sha jinin bil'adama miliyan 90,000 daidai. To idan har aka bari ya cika 100,000, sai gaba ɗayan mutanen duniya sun zama irinsa. Yau saura kwana 3 jama'a Galbasa su kawo mana farmakin. Shin kuna da wata hikimar da za ku iya ceto rayukanmu? Sarki Azmir ya tambayar yana mai duban fuskokinsu Jafaru ɗaya bayan ɗaya. Jafaru ya dube shi tare da cewa, ya kai wannan sarki, ka tuna cewa mai rai baya rasa motsi. Lalle za mu yi tunanin mafita kafin nan da kwana 3. Amma ina so ka sanar da ni, wai shin mutum nawa ne suke kawo muku wannan farmakin? Sarki Azmir ya ce, ai mutum 5 ne kacal, kuma dukkaninsu mata ne, waɗanda masifarsu kaɗai ta wuce iya tunaninku. Ko da jin wannan batu sai Gulzum ya tsaki ya ce, yanzu saboda abin kunya a ce mata 5 kacal su addabin miliyoyin jama'a wannan gari. Cikin fusata Azmir ya dubi Gulzum ya daka masa tsawa ya ce, kai sha sha sha, bar ganin kana ganin kai aljani ne zaka iya kafsa da su. Na rantse da girman wannan karagatawa, idan aka tura maka mace ɗaya daga cikin mutanen Galbasa, za ta iya halaka gaba ɗayan aljanun da ke duniyar ku. Azmir na gama rufe bakinsa sai ya dubi wata doguwar kuyanga da ke gefensa na hagu, ya ce da ita, ya ke mun zo ki kai waɗannan baƙi masaukansu domin su huta zuwa gobe ma ci gaba da tattaunawa. Nan take kuyanga Monjok ta wuce gaba, su Jafar suka bi ta a baya har zuwa wani ɓangare na daban na gidan sarautar, inda suka tarar da wani ƙasaitaccen gini mai tarin ɗakuna bila adadin. Domin idan mutum zai kwana 3 yana ƙida ɗakunan nan, bai zai gama ƙidaya su ba. Kai tsaye ta shiga da su ɗaya daga cikin ɗakunan. Da shigar su suka cika da tsananin mamaki, domin ko sun tsinci kansu ne a wani narkeken falo wanda saura kiris girman sa ya ninka na sarki Azmir. Duk wani abu na jin daɗin rayuwa akwai shi a cikin wannan falon. Ko daga nan haka sai Mushirila ta dubi kuyanga Munjib ta ce, shin idan ne miki tambaya za ki iya bani amsar ta?
Kuyanga ta yi murmushi tare da cewa, faɗi tambaye ki, ai dama amfani na kenan gare ku. Shin duk ɗakunan da muka gani a baya haka suke da girma kamar wannan muke ciki yanzu? Ƙwarai kuwa, sun mafi wannan ɗin girma, domin abin bi da bi ne, ma'ana na gaba ya ninka na baya. Haka abin yake har zuwa ƙarshe. Ko da jan haka sai Masharila da su Jafaru suka dubi junansu, kowanne yana girgiza kai. Yalisa ta ce, ni ma ga ta tambayar, ko za ki iya bani amsa? Manjuk ta dubi Yalisa ta yi murmushi a karo na biyu. Ta ce, ai na faɗa muku amfani na kenan a tare da ku. Idan dai na san abin to zan wayan muku da kai, wanda kuma ban sani ba sai dai sarkin da kansa. Elisa ta ce, ya ke Manjuk, kin ga halittar jikinmu da ku iri ɗaya ce, babu bambanci. Bambancin kawai shine ko kuna da ƙaho, mu kuma ba mu da shi. Kuna kuma da manyan kunnuwa da dogayen hanci. Shin dama can haka kuke, ko wata masifa ce ta sauya muku halitta haka? Munduk ta ce, hakika wannan tambaya taki tana buƙatar dogon bayani, wanda akalla za mu kwana 10 na ba ku labarinsa. Zai kyau mu bari mu ga abin da zai faru nan da kwanaki 3. Idan mun tsira da rayukanmu daga hannun mutanen Galbasa, zan ba ku labari. Na ɗauki wannan alƙawari. Yanzu dai ku zauna ku ci ku sha. Idan da mai buƙatar wanka ga kewaye can. Nan ta yi musu nuni da wata ƙofar zinare. Ta bar sa nan cirko-cirko suna kalle-kallen abubuwan al'ajabi waɗanda ke cikin ɗakin nan. Nan take Gulzum ya dubi Jafar ya ce, to sarkin Kankan ba, ɗazu ka ce za ka yi tunanin hanyar da za a ba a samu nasara akan mutanen Galbasa. Shin ka yi tunanin wani abin ko sai nan gaba? Ya dubi Gulzum cikin yanayin reni ya ce, wannan tambaya ai ba taka ba ce, domin wanda ya mun ita tun farko shi ya cancanci ya san amsar ta ba kai ba. Nan da nan Gulzum ya fusata da niyyar ya cafko Jafar da 'yan yatsunsa guda biyu, amma sai ya haɗa ido da Yalisa inda ta galla masa wata harara. Take Gulzum ya mai da nufin zuciyarsa cikin tsananin takaici ya ja da baya koma gefe ya tagumi kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Yalisa ta matsa kusa da Jafar suka fuskanci juna sosai tare da yi masa wani tattausan murmushi ta ce, ya masoyina, shin wace dabara kake ganin za mu yi game da mutanen da ake cewa za su zo nan da cikar kwanaki 2? Jafar ya shiru ba tare da ya ce komai ba. Sannan ya dubi Masharila wadda take tsaye a gefe ta cika fam da kishi saboda ganin irin kallon da Elisa take masa. Sai numfasa ya ce da ita, yake Masharila, shin kina da wata dabara ko wani tunani akan mutanen Galbasa? Maganar gaskiya ni har yanzu ban tuno da wata dabara ba. Ko da jin wannan tambaya sai Masharila ta kyalkyale da dariya, sannan ta turbine fuska ta ce, ni ina da dabara, zan fito da ita amma bisa sharaɗin cewa in kai da Elisa da Gulzum kun ga zan samu mana mafita sannan zan faɗi ta. Taraf sai Gulzum ya ce, ni kan ba da wata dabara. Kuna ji fa sarki Azmir ya ce ɗaya daga cikin mutanen Galbasa zai iya hallaka gaba ɗayan aljanun garinmu. Ai ko kun ga kenan ni ba da wata dabara kansu. Jafar ya dubi Elisa ya ce, ke kuma fa me zaki ce? Elisa ta shiru tana tunani na wani tsawon lokaci, sannan take ta ɗago ta dubi Jafar cikin alamun karyar zuci. Ta ce, gaskiya tunani na ya ƙare, na kasa samun mafita akan wannan al'amari. Jafar ya sake duban Masharila ya ce, na dagare ki, ki sani fa ni ma ba da wata dabara, da haka mun baki wuƙa da nama. Masharila ta kyalkyale da dariya ta taku biyu cikin ƙasaita da yadda da kai sa'ilin nan ta waigo ta kalle sa ta ce, ni a halin yanzu ba zan faɗi dabara ta da hikimata ba sai gobe a fada sarki Azmir, kuma bisa sharaɗi guda. Cikin fushi Elisa ta ce, menene sharaɗin naki? Masharila ta murmushi sannan ta ce, sharaɗi na shine ba zan faɗi hikimata ba har sai idan ku ukun nan kun amince cewa idan har hikimata ta nasara zan zama shugabanku a cikin wannan tafiya. Wato ya kasance kenan za ku dinga mun umarni na har mu gama karance sauran shafukan kundin tsatsuba. Nan take Elisa ta kurma uban ihu cikin fushi ta ce, ƙarya ki ta sha ƙarya yarinya, kin yi kaɗan. Ki dube ni da kyau, idan kika duba kin san cewa ba ki fi ni kyau ba, kuma ba ki fi ni shekaru ba. Bisa wannan dalili ya za ki zama shugaba ta mai bani umarni? Kuma ma an ban da rashin kunya da taurin kai irin naki, har ki dubi Jafar da Gulzum ki ce kin zama shugabansu, alhali ko a haihuwar tumaki ba ki isa ki zama tattaɓa kunnen Gulzum ba. Wannan furuci ba ƙaramin fusa ta Masharila ba, don haka sai suka fara kace na ce. Kafin Jafar ya ankara tuni Elisa da Masharila sun kaure da faɗa kici kici. Nan fa suka hau bugun juna, suka hau kokowa, da kyar Jafar ya samu damar raba su, sannan ya tsaya tsakiyar su. Shi kuwa Gulzum abin ma ba shi dariya yi, ya ta kyalkyale dariya sai da Elisa ta daka masa wata uwa harara.
Sannan ya tsit kamar wanda ruwa ya cinye. Jafar ya dubi Elisa da Masharila, ya ce da su, abin da nake so da ku shine ku bar wannan gardama ta ku zuwa gobe, domin babu mai iya warware ta sai Sarki Azmir. Wannan zance naka haka yake, Gulzum ya faɗa yana ta muzurai. Nan take Jafaru ya hau kan shimfiɗarsa ya kwanciyarsa. Kawai sai Elisa ta je kusa da shi, ita ma ta kwanta. Ita ma Masharila sai ta da daga bayansa ta kwanta. Ko daga nan haka sai Elisa ta ƙara fusata ainin, ta miƙe ta cakumo Masharila cikin zafin nama. Jafaru ya yi sauri ya riƙo ta yana mai cewa, to ba na son wata ta kwanta kusa da ni, don haka kowace ta sauya makwancinta. Cikin alamun borin kunya da fushi, kowace ta je ta kwanta a wurinta daban. Washe gari tun da hantsi su Jafar suka hallara a fadar Sarki Azmir, inda suka tarar da fada ta cika makil gaba ɗaya da jama'a mutanen garin. Al'amarin da ya matuƙar ɗaure musu kai kenan. Suka shiga tunanin dalilin taruwar jama'a haka. Haka kuma sai suka ga an ajiye wani dogon kejin ƙarfe a tsakiyar fadar. A can ƙarshen kejin kuma an rataye wata takobi tana ta lilo a sama. Ganin wannan keji sai ya sa su Jafar cikin jimami. Tun kafin su ƙarasa gaban Sarki Azmir, sarki ya miƙe tare da tarasu yana yi musu murmushi. Kafin ɗayansu ya buɗi baki ya ce wani abu, sai Azmir ya tari numfashinsa yana mai cewa, ya ku waɗannan baƙi na masu albarka, ku sani cewa duk abin da ya faru a tsakaninku a daren jiya na gani. Don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ina son zan warware gardamar da ke tsakanin Yalisa da Masharila, don kowa ma ya san matsayinsa tun da wuri. Ku yi duba ya zuwa wancan kejin mai tsawo, ina so Yalisa da Masharila su shiga ciki su kulle ƙofofin. Duk wacce ta samu nasarar hawa saman kejin ta ɗauko waccan takobin da ke rataye a samansa, to ita ce ta galaba a bisa gardamar da suke. Yayin da Sarki Azmir ya zauna a zancensa, sai Jafar ya dube shi cikin yanayin al'ajabi ya ce, ya kai wannan sarki, ya aka kaga duk abin da ya faru tsakanin Yalisa da Masharila a daren jiya, alhalin ba kwa tare da mu? Hasali ma a cikin ɗaki muke a kulle, kuma mu huɗu ne kacal. Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Azmir ya ce, ya kai Jafaru, ka sani cewa a halin yanzu ba mu da lokacin zama yin bayani, face mu samu mafita akan masifar da za ta tunkaro mu nan da kwanaki 2. Ina so ka sani cewa za ka so ka ji abubuwan al'ajabi idan har kai da 'yan uwanka kuka samu nasarar magance mana mutanen Galbasa. Yana gama faɗin haka ya dubi Elisa da Masharila ya ce, ku muke jira, sai ku shiga cikin kejin domin kuna ɓata mana lokaci. Masharila da Elisa suka dubi kejin nan wanda tsawonsa ya kai zira'i 100, sannan suka dubi junansu sai kowace gwiwa ta ta sanyi. Ko da Jafar ya fuskanci haka, sai ya murmushi a gare su ya ce, nasarar ku ita ce ƙarin matsayinku a wajena. Yayin da suka ji wannan furuci sai kowace gwiwa ta ƙarfafa tare da rashin tsoro saboda tsananin kishinsa da suke yi, domin su a zatansu yana nufin duk wacce ta yi nasara ita za ta samu soyayyarsa. Cikin hanzari suka ruga suka shiga cikin kejin nan suka rufe ƙofofin. Kafin Masharila ta yunƙura, tuni Elisa ta kama kejin da hawa kamar mai hawa kan bishiya. Cikin tsananin zafin nama Masharila ta daka tsalle ta kamo ƙafar Elisa da hannu ɗaya, yayin da hannu ɗayan nata yake riƙe da ƙarfin kejin, tana ƙoƙarin finciko ta domin ta jeho ta ƙasa. Elisa ta kama ƙarfin kejin da hannayenta guda biyu iya ƙarfinta. Nan fa fada ta ruɗe da shewar jama'a. Masu goyon bayan Elisa na yi, masu goyon bayan Masharila na yi. Kai wasu ma nan take suka fara caca, kowa ya zaɓi gwaninsa. Gulzum mai matso kusa da Jafar yana mai cewa, amma fa ka iya tsaya yanzu, duk saboda kai fa ake wannan tataɓurzar. A ganin ka wace ce za ta yi nasara a cikin su? To ba sauraron mu anan za mu sa aya a cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Matsatsibi, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Za mu ɗora a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A nan ne Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.